Ashe matar wani babba ce a ƙasar, ita kuma tana ciki. Sai aka ce min ai matar wani ce. Na ce, "Ah, to ai classmate ɗin matata ce. Bari in je in gaya mata abin da yaran ta suke dan a musu." Wallahi tallahi da wannan abin na shiga wajen ta. Ina zuwa na ce, "Madam," na ce, "Madam, kin ga yadda yaran ki suke ta dukan mu?" Tana tashi. "Kar ka yi min rashin mutunci. Kar ka yi min rashin mutunci. Wane kai? Wane ne kai? Zan ci mutunci na." Kawai sai na tsaya. Ina so ku fahimta ne saboda na tara da yawa. Ku bayan Allah duka ku san me yake. Ta gama yin wannan, na juya na tafi babban wurin da zauna. To saboda ba a yi wata 5 ba na je wajen mijinta a Abuja. Muka fahimci juna, muka yi wasa, muka yi dariya. Har ya zo ya rako ni lifta da kansa. Sai na ce ya kamata in sanar da mijinta me ya faru. Sai na shiga wani guri sai na ɗau waya. Aka ce baya, sai na shiga kai da su ka gaya masa matarsa ta zo amma an samu matsala da shi. Ina dawowa ina zama, matan ce ta fito. "Abba Gida Gida, ka ci kaza kazan ubanka. Ubanka yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Wallahi ba za mu baka gwamnan jihar Kano ba. Banza ne bakin jini. Duk wanda shi nan ya suke faɗa. Wallahi ba za mu baka gwamnan jihar Kano."
Ita ce mai bada mulkin.
Ta gama zagin uwata da ubana, ubana yana kabari.
Ta ji fa da dukiya.
Sai da aka riƙe ta. Aka maida ta. Ta ga yaron sa PA ɗinsa gashi, ni ban je da kowa ba. PA ɗinsa ya zo muna tare, yana ɗaukan hoto, ta ce, "Wannan uban wane ne yake wannan abu? Ku doke su." ‘Yan uwansu suka fito da belt suka dinga dukan sai da suka fasa masa nan, jini ya yi goshi. Kuma aka hana ni, ta ce ba zan ɗau jirgin ba, jirgin da ni na biya da kuɗi na da.
Allah kiyaye.
Aka ce muna sit haka, aka ce sai dai mu koma can ba. Na ce ikon Allah. Matar mai riƙe da kujerar mulki ba mai riƙe da kujerar. Daga ƙarshe dai aka zo aka ce ba zan ɗauki jirgin. Da na dage ni kuma sai na hau jirgi, sai waɗannan mutanen nasu aka je aka ɗauko su suka tare ni suka ce za mu tafi da kai ofis. Na ce ku kawo alfa ku sami, sannan zan tabbatar da cewa kun yi arrest na tafi ofis. Amma a cikin ku malamai
Wanda ya magana.
aka samu wani
Mara kunyan nan.
wanda bai taɓa jin karatu, bai ji nawa bashi, bai ji me ya faru, ya shiga gidan rediyo ya dinga tsine mu albarka. Ba ni da mutunci. Na ci mata mutunci. Na yi kaza. Yadda ka san yana wurin aka yi. Shi wannan a matsayinsa na malamin addinin musulunci ya yi adalci ko bai adalci ba? Da za mu tsaya a gaban Allah subhanahu wa ta'ala, zai iya kare kansa. To irin wannan abin muke so mu roƙe ku don Allah dan Annabi a daina shi. Sai da na je wajen ubangidansa, na ce, "To malam, ina so ka fahimta, ina girmama ku, ina ƙaunar ku, amma kaji, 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 kaji." Malam ya ce ba mu ji daɗi ba, kuma mun kira shi, mun yi masa faɗa. Abubuwan da aka yi ba daidai ba ne. Ya kamata Allah yana so ya ji, ya baka hujja, ya zo ya kafa hujja, ya same ka. Nace to malam, ni dai dama da mata ku da kuke bayan Allah, Kuke kamanta adalci, kuke magana da hujja. Ba na son wani abu da zai zo a ce na yi muku laifi ko na ci mutunci. Har yanzu yana nan bai daina ba, ina fata malam zai ja hankalinsa.
Ya mai kunne.
Saboda an ce karen bana maganin zoman bana. Ni ma ina cikin ku, kuma wallahi ba zan taɓa yin wani abu na rashin mutunci ba saboda darajar da walittakar da Allah ya ba. Amma kuma ba zan bari ni ma a dinga ci mana mutunci ba gaira ba dalili ba.
Allah kuwa.
Kuma dukkanin mu gwargwadon ilimin da Allah ya ba mu, kowa yana da shi. Kuma wataƙila ni ma da ban samu kujerar gwamna ba, ni ma na tafi magana ce ta wata 6 na gama, wataƙila da abin da zan yi. Muna gode muku ƙwarai da gaske. Muna yi muku addu'a. Muna tabbatar muku kamar yadda nake faɗa, za mu riƙe ku tsakaninmu da Allah. Kuma mu farin cikin ku gaya mana gaskiya. Gaskiyar ma ba yabo ba, kuskure, amma cikin mutunci. In Allah ya yarda, za a samu mu'amala da malaman jihar Kano wacce ba a taɓa samun ta tsakanin gwamnati da